你好，我是 Haris，我来帮你会说中国语。 Assalamu alaikum, sunana Harisu Ahmad. Kamar yadda kuka sani, na zo ne in taimake ku in koyar da ku harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Idan har ka san kai farkon zuwa ne a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV Channel, kar ka manta ka danna mini subscribe kuma ka mini liking. Bayan ka mini liking kuma za ka iya rubuta comment, wato abin da kake so ka tambaye ni daga cikin comment ɗin. Idan kuma ba haka ba, in ma gaisuwa ne, duk ba wani matsala. So yau mun dawo muku ne a wannan channel na koyar da ku. So yau dai gabaki ɗaya lesson namu ya tashi ne daga kan wato har kaman shago, kuma kamar harka kamar na building haka, especially shago like supermarket one and then like coffee shop. So irin wa'innan, so duka gabaki ɗaya. Kuma bayan wannan akwai kamar su asibiti, bayan asibiti akwai su supermarket, bayan supermarket akwai su school da su gidan mai da sauransu. So yau za mu yi ƙoƙari mu gani mun koyar da ku yadda za ku yi ku kira su duka gabaki ɗaya, kuma za mu koyar da ku yadda za ku yi ku yi amfani da shi don ganin kun cimma wannan wuri. So kamar like example now, idan ka je aka ce maka 商铺, wato 商铺 shine abin da ya kama, 商铺 shine abin da ya kama daga kan supermarket zuwa coffee shop. So irin abubuwa dai wa'innan na shaguna wanda za ka yi amfani da shi kamin nan ka siya. 商铺 eh duka gaba ɗaya market, supermarket da su wa'innan abubuwan shine ana kira 商铺. So like 公共, idan ka ji an ce maka 公共建筑, 公共建筑 wato shine ana nufi da something building like supermarket, kamar school ko kuma asibiti, shine ana nufi da 公共建筑. 公共建筑 shine ana nufi da wa'innan supermarket, asibiti, bayan asibiti hospital kenan, supermarket, hospital, in gidan mai. So duka gabaki ɗaya za ka iya yin amfani da shi, so ka yi magana da shi. So gabaki ɗaya idan ana so gabaki ɗaya ka haɗa su duka in general, za ka ce 商铺公共建筑, 商铺公共建筑. So yanda za ka yi amfani da shi kenan da harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. So idan ka faɗa haka shine wato shine public building, wato duk iri supermarket ne, wurin siyayya kenan, shine ana nufi da 商铺公共建筑, wato public abun nan yanda za ka je dai ka siya abubuwa da abun nan duk inda za ka tafi za ka iya siyan abu a wurin. Wato something like shago, something like kasuwa, something like supermarket. So bayan wannan out of the building, so something like gidan mai, something like asibiti, something like school. So duka gabaki ɗaya shine yana abun nan et cetera et cetera. Shine ana nufi da 商铺公共建筑, 商铺公共建筑, 商铺公共建筑. So abin da ake amfani da shi kenan. So yanzu zan fara lesson namu game da yanda muka tsaya. So wannan dai na gaya muku ne ainihin wato types of, you understand, types of the abubuwan da yau za mu yi ƙoƙari mu koyar muku da shi. So idan aka ce maka 商店, 商店, 商店 wato shine ana nufi da store. 商店 shine store. So like example now, 我想去商店, 我想去商店. Ina so in tafi, ina so in je store, wato shine 我想去商店. 我 shine ni kenan, 想 shine ina so, 去 kuma shine tafiya. 商店 wato shine store. Shine 我想去商店, ina son in tafi store. I want to go to the store. Da fatan kuna ganewa. 我想去商店, ina son in tafi store. I want to go to the store. 我想去商店. And then 银行, 银行. If you say 银行, that means ka yi magana akan Bank. 银行 is bank. 银行 bank. 我们要去银行。我们要去银行。 Muna so mu tafi banki. 我们要去银行. Muna so mu tafi banki. 我们, 你们, 他们. 我们 shine mu kenan. 你们 shine ku. 他们 shine su. 我 shine ni. 你 kuma shine kai. 他 shine shi. So to 我们要去银行. Muna so mu tafi banki. Please repeat after me. 我们要去银行. Muna so mu tafi banki. 我们要去银行. Muna so mu tafi banki. 超市，超市 shine supermarket. 超市 supermarket. 超市 supermarket. Please repeat after me. 超市 supermarket. 我明天去超市。我明天去超市。 Gobe zan tafi supermarket. 我明天去超市。 Gobe zan tafi supermarket. So abin da ake amfani da shi kenan. Tomorrow I will go to the supermarket. That means 我明天去超市。我 is me. 明天 tomorrow. 去 go. 超市 supermarket.